A duk lokacin da al'amari ya same ka, musamman ma maluma ko in ce almajirai daga cikinmu, yadda za ka gana ta jidali da malami, ga gaskiya ya ƙi yadda, a haɗa muƙabala, ayi wane ne, ayi wane ne, ya ƙi sam, ya ƙi yadda. Har yanzu muna nan muna jidali akan riƙe hannu a sallah, hannun dama akan hagu, sunna ce cikin sunnonin manzon Allah ko ba sunna ba. Har yanzu muna fama, har yanzu muna fama. Salatu tahajjud manzon Allah yayi, eh yayi, to sunna ce mu ma mu yi. Wasu na ce ba su yarda ba, kowa ya je a ɗakinsa. Har yanzu cewa amin bayan liman ya karanta amin, shi liman ya faɗi, mami su faɗi, manzon Allah ya faɗi, duk wanda ya zo faɗi idan ya dace da faɗin mala'iku an yafe mai zunubi. Har yanzu wasu ba su yarda ba. Kuma wallahi bisa kyakkyawan zato, idan da za ka samu da dama daga cikinsu ku tattauna bisa ilimi, hanyar ilimi, iya abin da zai gaya ma shine ƙungiya ta ce bata yarda ba. Ba wai ni ne ba gamsu ba, ni na gamsu, na yarda da hadisan ingantattu ne, na yarda da hadisan sahihai ne, amma matsalar tsarin ƙungiyar mu ce babu wannan a ciki. To gaskiya ta bayyana, ba za ka yarda ba. Aje aje wata rana ko kana son karɓar gaskiya, ka yi zurfi, ka yi nisa, ba za ka iya dawowa ba. Haka Allah zai ta yawo da zuciyarka da tunaninka da basirarka har ka mutu ba za ka iya gane gaskiya ba. Wa illa menene abin shakka bayan ɗaruruwan hadisai da suke tabbatar da manzon Allah ya yi umarni da a riƙe dama akan hagu cikin sallah? Shi ya riƙe, ya zo yana wucewa ya ga wani na sallah ya saki, ya ɗora hagu akan dama, ya ɗauki daman ya gyara masa, ya ɗora masa dama akan hagu. Ya kuma nuna cikin sifatu salat nashi, sifofin sallarsa. Wace hujja ake nema bayan ɗan ruwan hadisai da suke cewa idza qala al-imam wala dallin faqulu amin fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi? In liman ya ce wala dallin, ku ce amin, domin duk wanda ya ce amin ya dace da faɗin mala'iku, Allah ya yafe masa zunubansa. Menene abin ja a wurin? Zai ce maka eh lallai hadisan sahihai ne, ingantattu ne, ko shakka babu. Yana nan ma cikin littafin Muwatta Malik din da yake maganar cewa daga cikin abin da mutane suka gada na sunnoni annabawan farko, ɗora hannun dama akan hagu cikin sallah. Imam Malik ya faɗi wannan magana ɗin haka kawai shashai dan aji zaƙin magana ne, ba dan ayi aiki da ita. Har yanzu ana jidali akan Ahlul kitabi bayan hujjoji sun bayyana. Wanda yake jidali akan ahlul kitabin nan, dan rashin kunya da renin wayo sai ce maka shi dan malikiya ne. Ok, dan malikiya, zamanin manzon Allah ne ahlul kitab, amma bayan manzon Allah babu ahlul kitabi. Ok, malikiya suna da littattafai kamar haka, domin mu ma a malikiyar muka taso. Akwai kawaidi, akwai alari, akwai ashmawi, akwai Izziya, akwai risala, akwai muktasar, askari, akwai muktasar, akwai mudawwana. Dukkan littattafan na kama daga Izziya cike suke da magana Ahlul kitabi. Bayan manzon Allah aka rubuta ko kafin zuwa manzon Allah? Wayanda suka rubuta sun rubuta ne saboda jahilcin cewa babu Ahlul kitabi, su ba sani ba suka rubuta. Ok, ha'inci suka rubuta. Ok, don su batar da mu suka rubuta. Akwai masu ilimi na baya da za su zo su fi su wurin rubutun masaba na malikiya. To dukkan ina tabbatar muku duk wa'annan littattafai daga Izziya har zuwa muktasar har zuwa mudawana, billahi allazi la ilaha illa huwa, a cikin suke da magana Ahlul kitabi. Har ma kabar askari yana magana wa tujbarul kitabiyya, mutum musulmi da ya auri Ahlul kitabi ya dinga tilasta mata tana wankan janaba in sun sadu. An tabbatar da littafinka. Amma saboda tsabagen ra'ayi da bin son zuciya da tsabagen biyayya irin biyayyan makaho ga jagora irin na kungiyanci, sai ka je na cewa shi bai yadda ba. Kuma wani rashin kunya shi zai gaya maka ba a yi wa maluma ladabi. Ga manya-manya maluman ka duk kai condemning abin da suka rubuta, wani ladabi ka nuna musu?
Kuma ya ce ba maliki ne.
Kuma kace kai ba maliki, wace irin ba maliki? Shi sanya nake gaya muku malikancin Najeriya na iya shege ne, wallahi ba na gaskiya ba ne. Wallahi malikancin jahilci ne da bin son zuciya, amma ba wani abu ba. Malikanci ne da aka aza kawai bisa son ra'ayi, bisa abin da zai dace da tsarin ƙungiya ta.